Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, jeren gidan lecture na ina tafe da rikicin kuɗi. A cikin rikicin kuɗi akwai topic guda, alhaki kwikwiyo. Za ka iya tuna lokacin da na yi maka voice mai taken bori ya karbo ka? Za ka iya tuna lokacin da na tunatar da kai akan jan taɗi matada kaifi? Za ka iya tuna lokacin da na yi maka bayani akan ƙaiƙayi ne take komawa kan masheƙiya? Za ka iya lokacin da na tuna maka da cewa kifi yana ganin ka mai jar koma? Za ka iya tuna bayanan da nake yi maka a cikin lakcoci na mabambanta na cewa da ka zama karen Bayahude gwara ka zama Bayahude? Za ka iya tuna lokacin da nake sanar da kai cewa ka iya koyan zama da matsala, koyan zama ake da ita. Duk a cikin wannan lecture na alhaki kwikwiyo za ka ji bayanan mabambanta. A cikin ɗaya daga cikin abin da nake so na sanar da kai yau, ina so in faɗa maka cewa duk lokacin da kake yin abu ka riƙe shi da gaskiya, to kada ka yi mishi riƙon sakainar kashi. Duk lokacin da ka yarda da abin da kake yi, ka yi amanna kuma ka yi addu'a, Ubangiji ta'ala ya tsaida zuciyarka a wajen, to yi ƙoƙari ka yi ma wannan abin ɗaurin butan makafi. Duk lokacin da kake neman ruwa a randa, moɗa ne ya dace da randa. Ba za ka ɗibi ruwa da matankaɗi ba. Duk fasahar mai ilimi baya tara ruwa a kwando saboda ba zai zauna ba. Komai da mazauninsa, yi ƙoƙari ka gyara zaman ka fa. Kar ka sake a yi baka, saboda alhaki menene? Kwikwiyo. Dukkanin abin da ka shuka za ka girba. Duk wanda zai gina ramin mugunta, Bahaushe ya ce ya gina shi daidai ƙwaurinsa. Ta Shata ya ce wataƙila ma kai ka faɗa, to ku gargaɗi mai gina ramin mugunta. Mutanen nan sun gina ramin kuma da ƙarfin Allah ga su za su faɗa a ciki, saboda alhaki menene? Kwikwiyo ne, sannan ƙaiƙayi ne zai koma kan masheƙiya. Har yanzu maganan tana cikin duhu ne, to kurman baƙi. Bari na fito maka da hatimin ƙwara-ƙwara domin ka gani. A kan madubi zan rubuta ma shi, in ka kalla ma ka kalli fuskarka saboda so nake ka kalli gabanka. Ko daman kai ka kiyaye kanka, saboda gobanka ta yi maka kyau. Gobansu gashi yanzu tana nema ta riɓe, don ta ma riɓe. Kuma muna roƙon Allah ya sa su yi tsufan kwando. Ba mutanen da za ka tausaya mawa ba ne, su waye? Bari ka ji daga cikinsu, waɗanda ya kasance sun gudu daga ƙasar sun koma suna wata ƙasa, sun kwashe dukiyan ƙasan sun tafi ƙasar da ba a ƙasar aka haifi ubansu da uwarsu ba. Sun kwashe dukiyan ƙasan sun je sun sa 'ya'yansu a makarantu, sun lalata makarantunku, sun lalata wutar lantarkinku, sun lalata titunanku, sun lalata abin da ya kamata ku yi na ci gaban ƙasan. To ƙarshen tika-tika tik. Wanda ya ci zaɓe a ƙasar ya ce gabaki ɗaya bayi da buƙatar su, yana da buƙatar su dawo ƙasarsu. Ba zai yiwu su je su lalata ƙasarsu ba kuma su je suna neman greener pasture na atmosphere a wata ƙasa. Alhaki menene? Kwikwiyo ne. Abin da suka shuka ne shi za su girba. Na taɓa baka labari adadin likitocin da suke America 'yan Najeriya? Na taɓa baka labarin adadin likitocin da suke Saudiyya 'yan Najeriya? Na taɓa baka labarin adadin likitocin da suke Canada, Holland, Germany da sauran ƙasashe waɗanda suke da economic stability 'yan Najeriya, waɗanda ya kamata su dawo su reni ƙasansu, su inganta kiwon lafiyan ƙasan, suka ƙi yadda suka zauna a can, kuma 'yan ina ne? 'Yan Najeriya. To yanzu me aka ce? Ba a da buƙatar dukkanin wani da yake ƙasar yana maganan zai dawo da shi. Ana maganan wanda yake goge-goge a asibiti, ana maganan wanda yake kaza a mortuary, ana maganan duk za a yi deporting ɗinsu back to their country, ku zo ku gina ƙasan da kanku. Yanzu waɗannan mutanen da sun gina ƙasar za su je wata ƙasa? Alhaki kwikwiyo ne.
Yanda sauro yake dukan mu, za ku dawo sauron ya ci gaba da dukan mu da ku. An mai da kowa za a dawo mene? Za a sako daga farko. To ku ba daga farko kuke ba pioneers, ba daga ƙarshe kuke ba pioneers, kuna tsakiya ne Sidarians masu magaryar alkhairi. Ubangiji Ta'ala ya yi muku buɗi, ya buɗe ƙirazanku, ƙwaƙwalanku sun ɗauka. Su za su dawo ne ba su san madafa ba. Waɗannan mutanen da suka yi ma wannan ƙasan kisan mummuƙi, waɗannan mutanen da suka kasance baƙaƙen Yahudawa, yau gashi abin zai ci su. Na farko, kuɗin da suka ɗiba suka je suka tara shi a waɗannan stock exchange ɗin da waɗannan bankunan, a idonku bankunan suke kama wuta, a idonku bankunan suke liquidating, a idonku bankunan suke samun karayar tattalin arziki, a idanunku kuke ganin cewa stock exchange ɗin nawa yake ake samun lalacewan kuɗi a ciki, tiriliyan nawa yau, gobe tiriliyan nawa. Kuɗin su waye? Kuɗin waɗannan baƙaƙen da suka ƙi gina ƙasan, suka bar ƙasan suka tafi. To alhaki kwikwiyo ne. Bai yiwu ka hana ɗan wani bacci ka yi tunanin naka zai yi munshari. Duk wanda ya ce ruwan wani ba zai tafasa ba, nashi ko dalan-dalan, Bahaushe ya ce ba zai yi ba. Kun lalata makarantun, kun lalata harkan wuta. Babban abin da zai ƙona maka rai ya tayar maka da hankali, ka duba maganan wutan Mambila da ake yi a Najeriya. Wanda aka bashi ministan wutan fa ɗan garin Taraba ne. Ɗan Taraba ne. Kawai umarni ne kawai ka bari a yi, da za ka sa zuciya da tsokar jikinka da jininka a yi abin nan a yankinka, ko ba da din komai ba, 'ya'yan da suke gurin na talakawa wasu za su samu aiki, za su ciyar da wasu. In mutum ɗaya ya samu aiki, maybe akwai mutum 10 a gadon bayan shi da zai goya. To a ƙirƙace adadin mutum dubu nawa za su samu aiki a gurin, mutane dubu nawa za su goya a gadon bayansu? Har yadda da amana da Janar Muhammadu Buhari ya yi, ya zo yana implementing budget ɗin shi a Senate, yake faɗa cewa ɗaya daga cikin nasarorin da ya yi, ya yi projecting wutan Mambila. In ba ku manta ba, Dino Melaye ya kalli idon Buhari yana ce mai ƙarya kake yi. Ƙarshe da aka je aka duba gurin, ko bulo ba a sa ba. Wa ya ci amana? Ɗan arewa. Ɗan wane jiha? Ɗan jiha. Waɗannan mutanen su ne suka ɗiba 'ya'yansu suka kai su Turai su yi karatu. Sun kashe wutar duk ƙasar da ta ci gaba. Kai bari ka ji. Ɗaya daga cikin tambayan da aka yi ma wani masani a duniya a America, aka ce ta ina kuka samu development, akan me za ka iya kira abin da ya fara baku ci gaba? Ba abin da ya fito a bakin shi sai ya ce wutar lantarki. Wutar lantarki. Yau ina wutar lantarkin take a arewa? Duk arewa ba wani wutar lantarki in ban da wannan wutar lantarkin da muke siyan duhu mu biya da kuɗinmu. Ka je Lagos, ba familin su Davido suna da kamfanin wuta da suke generating sa, ba kamfanoni suna biya wanda ba na Najeriya ba ne. Ka gaya min wani wanda yake da irin wannan kamfanin wutan a arewa. Ka ga akwai kamfanin wuta da ake kiranta Chinese Line, mutum ya bibiya, ya yi bincike, ya yi tambaya. To alhaki kwikwiyo, ɗaya daga cikin abin da zai fara tayar maka da hankali ya ƙona maka rai. In ka tashi yanzu ka je makarantun gwamnatin da suke yankin arewa gabaki ɗaya, ka fara daga kan malamin makarantan, ka fara daga kan principal ko headmaster na makarantan, ka tayar da su ka ce dukkaninsu kana so su fito da 'ya'yansu da suke karatu a makarantan, wallahi 'ya'yansu suna private school. Ya za ka karantar da 'ya'yan wasu, 'ya'yanka suna wata makaranta? Sun raba makarantun 'ya'yansu da naka. Da makarantun ɗaya ne. Jami'ar kana iya haɗuwa da 'ya'yansu, yanzu jami'ar ma in ba za ka iya tura ɗanka waje ba, akwai private university wanda suke kai 'ya'yansu wanda kai ɗanka bai isa ya je gurin ba. Makarantun jami'an da suke Najeriya, kuɗin da ake ƙarawa duk after section by sections ya sa 'ya'yan ba sa iya karatu, dole suke yin deported. Ba wata al'umma da za ta zauna da jahilci a yi tunanin za ta haifar da ɗa mai ido. Ba wata al'umma da za a ɗaure ta da ilimi a yi tunanin da bala'i in ba da wannan ilimin ba ne za ta iya kwance kanta. An yi mana ɗaurin ilimi kuma sai aka haɗa mu da jahilcin da muka kasa kwance wannan ɗaurin na ilimi. To da Allah ya tashi zuwa ya yi mana gamdakatar, sai Allah ya sako mana blockchain. Ba wani mutumi wanda yanzu a space ɗin nan wanda ba blockchain ba ne ya sa shi yake ganin wasu mutane tsirara ido ko da su da sutura a jikinsu. Ya wayar da kai, ya wayar da ni, ya ilmantar da kai, ya ilmantar da ni.
Members ɗinmu da sauran mentors ɗinmu, jaruman da suke cikinmu waɗanda suka bulbula mana ilimi a ƙwaƙwalwarmu saboda mu waye, ba za ka yi ƙirga adadinsu ba. Ka san dalili? Saboda transparency blockchain, saboda dama da opportunities ɗin da yake ciki. Ka san me yasa? Saboda na waje yana kallon na ciki, na ciki yana kallon na waje. Amma da mamaki a ce har yanzu ana lulluɓe ka a tukunya, ka kasa fitowa sarari ka gane wane ko ki gane wance. To alhaki kwikwiyo ne. Wallahi ya fara bibiyan su. Daga zarar da na ga wannan labarin, ba abin da ya fito a bakina in ban da daɗi da na ji da annashuwa. Saboda menene? Za su dawo. Sauran da aka ƙirƙiro mana ƙarƙashin rashin lafiyar da zai dinga cutar da mu muna mutuwa, sai dai mu zazzaɓin mai ƙwarin gaske, kuma Allah ya aje mu da rayuwarmu. To za su dawo su tarar da irin waɗannan sauran masu jikin maciji. Waɗannan mutanen ₦10 in aka aje su aka ce ka siya, za ka ga asaran kuɗinka za ka yi. Waɗanda suke gaba da ƙasarsu, suke mata kisan mummuƙi, suke cin dunduniyarta. Yawa gari yawa ya. Me suka gina, me suka shuka? Matankaɗi za mu sa duk mu baka ce ‘yan iska ba su da wani amfani a cikin rayuwarmu. Saboda ka duba halin da ake ciki na rashin zaman lafiya, ka duba halin da ake ciki na ɗimbin jahilci da rashin abinci, ka duba yadda mutane suka yi mana tururuwan katutu. Duk mutumin da yake da hatsi wallahi ba zai yi baran hatsi ba. Duk wanda yake da hatsin dafawa baya baran hatsi. Ka duba ka ga yadda mutane suke baran abin da za su dafa. Ka duba ka je ka kalli yadda su suke tafiya, shinkafar da suke ci basmati ce ma ta Indiya. Kai an barka da Jamila mai dogon tsakuwa, amma kullum in suka tashi ɗibo bolansu kai talakan suke zagi. Kana hassada da su, kana hararan su, in kuma suka tashi za su zo su yi zaɓe cikin ku za su dawo. Duk jira kake yi a nuna, to hannunka mai sanda. Dole da shi za ka kai duka. Bai yiwu ga maciji ya zo zai sare ka, wai ka tsallake ka fita da gudu, to zai sari maƙocinka, wataƙila ma ɗanka zai sara. Ku taru ku buge shi kawai, bai da wani amfani. Yanzu menene riban? Ba abun kunya ba ne? Har aka gama inauguration na Donald Trump bai inviting ɗan mutum ɗaya daga cikinsu ba, ɗan Afirka. Ka je ka duba abin da William Ruto ya yi na Kenya, yanda ya iya tsayawa a gaban Emmanuel Macron yake gaya musu ya kamata a cire su daga cikin IMF. Sun kasance waɗanda su suke benefiting da waɗannan World Bank da IMF ɗin nan. Afirka ita bauta take yi saboda duk wanda aka bashi bashi an sa mishi kaca mari, an mishi dabaibayi da tarnaƙi. Ya ce kuma ba su kaɗai suke cin bashi ɗin nan ba, har da su. Ya kamata a ce in suka yi laifi su ma suka yi laifi a yanke musu hukunci iri ɗaya. William Ruto ya faɗa ma Emmanuel Macron a taron Economics of Meat da aka yi a France. Ƙarshe me ya faru? Sai da suka haifar mishi da zanga-zangan tashin hankali a Kenya. Aka ja kunnen shi matuƙa, ya yarda ya bi, ya sunkuyar da kai. Bai yi aune ba sai aka ji an fito da sunan shi a cikin top 3 corrupt leaders na duniya yana ciki. Top 3 leaders, corrupted president na ƙasashe na duniya, top 3 yana ciki. Bashar Assad na ɗaya, shi na biyu, sai aka sa Malam Madu na uku. Malam Madu suka sa na uku. Akwai abin kunyan da ya wuce haka? Wane mataki za ka iya ɗauka? Sun gurɓatar da ƙasar, sun yi kashe mu raba, kuma wai ka zo ka tsaya kana alhaki kwikwiyo ne. Wallahi ƙaiƙayi ne zai koma kan masheƙiya. Jan taɗi ne kawai za ka yi amfani da shi ya tada kaifin wuƙa. Jan taɗi. Me yasa aka ce kifi yana ganin ka mai jar koma? Waye ya ce ya bai da komar ta zama ja? Sai ya amfani da wanda ake yi, kifin ba zai gan shi ba. To gabaki ɗaya mun riga mun gan su da jan komami, so mun gan su, amma ruwan farko mai tada gobaran kifi. Ruwan farko, ka san dalili? Saboda dukkanin wani kwata da wani bayi da wani kaza zai ɗiba waɗannan dattin ya tura shi kogi. Canjin yanayin tafiyar na tsunamin da zai zo. Kana tsaye za ka kama mari babban kifi, to za ka kama mari babban kuɗaɗe. Ya kamata ka yi natsu tun yanzu. Ka gane inda aka dosa saboda alhaki menene? Kwikwiyo. Mutanen nan sun zama inuwan giginya na nesa ka sha daɗi. Ka tsallake jiharka, ka ƙi taimaka mata, ka tsallake ƙasarka, Ka ƙi tallafa mata, kun ƙi yadda ku yi ginin da 'ya'yan 'ya'yanku, jikokin jikokinku za su zo su amfana. Yau da su Sardauna ba su gina waɗannan manya-manyan jami'o'in ba, wallahi waɗannan mutanen ba za su gina shi ba. Wallahi kuma ba za su gina ba. Amma dukansu ka bi su ɗaya daki bayan daki da suka yi ilimi. Suna karatun jami'a ma ana ba su kuɗin abinci. Ka gama jami'an ma a baka mota da aiki, baka gama ba ma aikin yana jiranka. Yanzu waɗannan mutanen da aka yi musu wannan gatan su ne in kana neman aiki a ofishinsu sai dai ka siya da kuɗi. Ka gaya min ta inda za ka siya aiki kuma kai kishin ƙasar ko kai kishin aikin da kake yi. To sun zama karnukan Yahudawa, kuma sun gama amfani da su, yanzu za su koro su su dawo. Saboda bakule da kare, in ya shiga daji ba nama, in ya dawo kan karen yake siɗa. Yanzu za su sunsuɗe kansu, ƙarshe za su koro su. Sun ma auna arziki ba su kashe su ba. Saboda ba ka yadda Bayahude ba ka sanin shi sirrin shi duka, ka yi tunanin za ka sha salon ka faɗa ma wani. To alhaki kwikwiyo ne. Da kun gina wannan ƙasar ta yadda za ta tsaya da ƙafafunta, da hakan bai faru da ku ba. Da kun tsaya a ƙasanku, kun yi ƙoƙari ku yi mata gini da turaku ta inda za a amfana ga baki ɗaya, waɗanda za su zo za su muku addu'a, za ku gama da duniya lafiya. Da kun yi ƙoƙari kun gina wannan ƙasan, dukkanin addu'o'in da mutane suke yi zai bi ku ya bi 'ya'yanku. To amma yanzu ka duba, 'ya'yan sun zama masifu a tattare da iyayen, kazalika matan sun zama musu masifa a tattare da su. Dukiyan ta zama masifa a wajensu, ba sa iya bacci sai sun sha Lexotan, maganin bacci. 'Ya'yan kuma sun zama 'yan ƙwaya, sun kuma tura 'ya'yan ƙasashen waje sun dawo da shaye-shaye. Matan kun aura kun aje su, ba ku Dubai, ba ku Saudiyya, ba ku Egypt, ba ku Germany, kun bar matar aure da direban gida. Ba ta inda Allah bai kama mutum. Ai duk wanda ya ƙi sharan masallaci aka ce zai yi ta kasuwa, in dai baka kashe dan Allah ba za ka kashe dan shaiɗan. To alhaki kwikwiyo duk a cikin menene rikicin kuɗi, menene ya ɗauke su yasa suka bar ƙasan suka tafi wata ƙasa? Rikici na kuɗi. Menene yasa suka gudu daga ƙasan? Saboda sun gurɓata tattalin arzikin ƙasan da hannunsu, saboda sun yarda su ci bashi a wajen Turawa waɗancan, sun yarda su karɓo bashin kuma bashin ya zo ya mana tarnaƙi da dabaibai. Tunda su suka ci bashin, bari su gudu da kuɗin da suka ciyo bashin, mu mu mutu. To mun rayu kuma muna nan, kuma Allah zai aje mu da ƙarfinsa, kuma za mu ƙara samun wani ‘yanci da za mu dawo da martaban yankunanmu, amma sai mun tsaya da ƙafafunmu. Na farko sai mun cire tsoro a zukatanmu, na biyu sai mun yarda da cewa za mu yi dan Allah, na uku sai mun jajirce, na biyar sai mun gane cewa da riba ake hidima ba da uwar kuɗi ba. Abu guda biyar ɗin nan duk wanda ya sa a ransa wallahi zai yi. Yanzu ka kalli matsalar da take damun gefen nan, mu ce za mu ɗauka iya gefar da za mu yi amfani da shi, mu ce za mu yi amfani ne kawai ta wane gefe. Za mu yi yanzu za a samu wasu mutane da za su tsaya su yi kamfanin da zai generating ma jiharsa ma wutar lantarki, ko a ce ward ɗinku ko local government ɗinku. Eh, za mu aje wuta a yankin nan, ya kasance kamfani ne bayan wutan NEPA, mu ma muna da wutanmu da za mu bayar na awanni. Amma ku tabbatar da cewa dukkan wanda yake da wannan wutan zai biya. Ka ga nawa za ku yi generating, mutane nawa za su samu aiki a ƙarƙashin ku. Sannan za a samu competition ɗin da zai sa dole ma wutan da waɗancan 'yan kasuwan suka siya su ma dole su yi gyara a kanta. To mun yi folding hannu, kullum tsoro muke yi za a kashe mu, kullum tsoro muke yi za a karya mu, kullum tsoro muke yi kaza. Ba za ka iya yi da kanka ba, ba za ka taɓa iya ba. To alhaki kwikwiyo, duk abin da suka shuka da kansu za su ɗauki hauya, wallahi tallahi su nome, su girbe. Ai neman magana ne a ce wanda ya saba huɗa wai fatanya ce za ta yi mishi wahalar riƙewa. A neman magana ne wallahi. Duk wanda ya saba huɗa wallahi sai yanda ya ga dama zai yi da fatanya. Saboda wancan garma ce ta yi fatanya 10, wannan kuma menene? Hauya ce. Ya kamata mutanenmu mu sa taitayinmu, mu tsaya mu kalli waɗannan bayanan da idon basira. Ina roƙon Allah ta'ala ya datar da mu. Alhaki kwikwiyo. Bari ka ji abubuwan da suke nema su faru a kan tafiyar economic recession da resetting da za a yi, sorry.
Economic resetting, the economic transformation, the financial inclusion, the debt forgiveness, the World Liberty Finance, the World Economic Forum da aka tsaya aka yi designing ta yanayin yadda za su tafiyar da abu a ƙarƙashin inuwar Nasara da Jisara. Wannan Nasara da Jisara na baka labari tuntuni, na ce yana ɗaukar National Economic Security and Reformational Act. Gesara yana ɗaukan Global Economic Security and Reformational Act. Me yasa aka ce national, me yasa aka ce global? Yanzu Najeriya ita tana kan national saboda ai abin da yake cikin gidanta. Abin da ya kamata ta kalla, saboda abubuwan da suke cikin gidanta za ta yi ƙoƙarin gina tattalin arzikinta da kanta. Duk hanyoyin da za su ba ta ci gaba na tafiyan tattalin arziki ya kamata ta tsaya ta yi designing ta inda za ta samu ingantaccen tafiya na kuɗi. Shi ne ya baka Nasara. Me yasa Donald Trump ya yi amfani da Nasara? Ya ce he is going to revert America and America is going to be great again. Da yake signing ɗin issue na blockchain on cryptocurrency, ya ce by doing so America is going to have a lot of money. Me yasa? Saboda Nasara, National Economic Security and Reformational Act. Abu ne wanda ya danganci mutanen garin da ahalin garin da abin da ya danganci garin, ba abu bane wanda ya danganci waje. But due to the fact that suna nema su sauya akalan abin ta gefen da na baka labari, tsunami ne ta taho ba za ta bar kowa ba, sai suka sa ya zama kuma akwai global abin da za a zo a yi transforming na harkar tattalin arziki a duniya. Wancan na gefen America ne. Me yasa Nasara ya fara aiki tuntuni? Ka san dalili? Daga ranar da ya sa hannu a crypto na ce Nasara ya fara aiki. Daga ranar da ya ce ya fita a cikin WHO na ce Nasara ya fara aiki. Daga ranar da ya ce ba zai taimaka ma kowace ƙasa ba sai nan da wata 3 na ce Nasara ya fara aiki. Daga zarar da na ga yana ya yi cutting tax, daga zarar da na ga ya faɗi cewa dukkanin wasu wanda suke aiki on migrant, refugees, za a ka tutturo su garuruwansu, a bar su su ji da jama'ar da suke garin. Na ce Nasara ya fara aiki. To bari ka ji. The ultimate blueprint, tafiyan inganci ultimately for the global transformation, ta yadda za a inganta tafiyar transforming na tattalin arziki a duniya. Nasara Gesara implement the ultimate global reset. Sun riga sun yi implementing, ba tsayawa ba bari sai ya aiwatar akan tafiyar mai reset na mene na ƙarfin tattalin arzikin duniya. The most complete list of 30 plus 1 shocking protocols ever American media groups. Za ka ji daga baya. Na ɗaya, debt forgiveness yana ƙarƙashin Nasara, yana ƙarƙashin Gesara. Elimination of all banks related debt, sannan dukkanin wasu bankuna da suke fama da bashi za a eliminating, kamar za a sa tsintsiyan zaburi a share. Credit cards, mortgage, waɗanda ake bibiyan bashi a ƙasar da ya zauna musu a gadon baya, ya kasance su bayi ne a bashi, ba bayi ba ne a mari. To za a cire musu wannan marin da ya kasance na bashi ne, ta yadda za su samu su yi fitsari, saboda an ɗaure maransu tamau saboda bashi bala'i. Caused by illegal banking practice, ta inda suke manipulating ɗinka su baka bashi su hana ka sukuni har sai an sai da gidanka, a sai da motarka, a sai da filinka, wanda ya tsaya maka guarantor ya ta guje-guje. Sai aka ce a financial jubilee, mafi yawanci daga cikin mutane za su samu tsalle da shewa da jin daɗi saboda sun samu kwanciyar hankali. For the people, freeing them from the grip of what? Oppressive financial institution. Za a cire mutane daga faɗawa komar yanayin bashi da yake faruwa. Karatu ne in za ka yi, bashi, an ɗauke ka aiki za ka sai mota a kawo muku bashi, gidan da kake zaune a ce an baka bashi za a dinga cirewa albashinka, mashin in ka karɓa bashi, kayan abincin ka karɓa bashi, duka haka ake ta tatse mutane. Mutum ya gama shekaru 40 a duniya ko 50 ya yi ritaya kuma bai gama biyan bashin da yake bi ba wani daga ciki. Sai aka ce to mutane za su samu freeing, za su samu ‘yanci tsakaninsu daga ina? Daga grip inda aka ɗan maƙale ku akan operation ta yanda kuke samun damuwa mara misaltuwa.
Saboda sauran waɗannan guraren harkan kuɗin. Number two, abolishment of income tax, complete removal of income taxes and taxes on investment and retirement accounts. Dukkanin wani wanda ya kasance ya zo zai gina kamfani, za a yi mishi sha uku ta arziki. Za a cire mishi taxes ɗin da ya kasance yake abin da zai amfani 'yan ƙasan. Sannan dukkanin wani dattijon da ya ritaya, za a cire mishi taxes a albashin shi that were unconditionally imposed. Abubuwan da aka sa su ba tare da shawartanka ba, kawai an ƙaƙaba ma su ne ta bala'i, wanda kuma dole ake so ka bi. To, alhaki ne kwikwiyo. Number three, termination of RCN IRS. The Internal Revenue Services will be permanently shutdown with employees resign for the new Treasury based tax collection system. Ta inda za a kulle waɗancan gefen saboda cuta da cuwa-cuwa da cushe da ake yi. An yi resolving ɗin shi, mafi yawanci daga cikin ma'aikatan ma za su zo ba su da aikin yi, sun yi resigning. Saboda za a maida abin ya koma ƙarƙashin Treasury Based Tax Collection System, shine TBTCS. TBTCS, Treasury Based Tax Collections System. Duk yana ƙarƙashin mene? Quantum Financial System. Yana ƙarƙashin mene? RS, GRS, Global Reset. Yana ƙarƙashin mene? Currency Reset. Number four, flat rate tax sales tax. Flat rate sales tax. Flat rate, dukkanin wani abu da ya rage ake siya ko mu'amala da shi, za a daidaita tafiyar. Introduction of 14% flat rate sales tax on new. Za a kawo 14 cikin kason da za a dinga mu'amalantan abi. Non-essentials good, waɗanda ya kasance ba abu bane wanda irin bai ko iri da yin shi da barin shi duk ba matsala bane, amma kuma akwai mene? Abinci. Sai aka ce excluded, waɗanda ba su da tax ɗin a kai kwata-kwata ma. Wancan fa an ma sa shi ya kuma 14% ne, maybe in yana 20 ko 100, sai suka dawo da shi 14% saboda mutanen ƙasan su samu sauƙin walwala, sai suka ce sun dawo da shi percent. Amma excluded mene? Abinci, shi ba tax a kan shi, da mene? Magani, shi ba tax a kan shi, and use items, abubuwan da ake buƙatar su na yau da kullum. To fund government operations, a fairer move transparency tax system. Ta haka ne mutane za su dinga ganin abin da suke biya da ido ido, idon basira, ba tare da ka tunkari wani ya cutar da kai ba. Sai number five, boost the senior citizens. Wannan abin shi zai taimaka boosting wajen su 'yan ƙasar benefit, increase benefit for senior citizens. Kunji za su ƙara samun haɓakar abin da suke samu, ensuring they are well supported financially in their later years. Za a tabbatar da sun samu ingantaccen rayuwa akan tafiyan abin da yake shaƙe musu maƙogwaro na kuɗi fiye da shekaran da muka fita. Number six, returns to constitutional law. Za a maida harkan tafiyar law constitutionally. Restoration of constitutional laws in the US. Za su gyara tafiyan alƙalai da yanayin hukunci, legal system, eliminating unconstitutional practice. Dukkanin waɗanda ya kasance suna aikata gurɓataccen shari'a ko wani abu da ya danganci haka, to dukansu me zai faru? That they have eroded the nations. Su tabbatar da cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suka jefa jihar ƙasar ta samu wannan bala'i. Foundational legal principles. Sannan za a yi founding ɗin wani principles masu ƙarfi. Number seven, reinstatement of the titles. Ta yanayin yadda za ka ga reinstatement of the titles, sai aka ce novelty amendment. Americans under foreign influence or control will lose the citizenship and be deported, preventing foreign interference in domestic affairs. Dukkanin waɗanda suka zo suna cikin America, wo za a koro su. Yanzu an ce musu will lose their citizenship. Ko da ya kasance an baka katin ɗan ƙasa, sai ka dawo. Ba ka manta gauda, ɗan wake, tubani, shashshaka ba? Duk sai ka tuna da su. Kun manta fufu da aɓu, abacha, sunan wani abincinsu da suke ci. Duk sai kun tuna da su, eba, gari, anything you went there to sleep ko to look for money.
All these mosquitoes wey dey chop us like say tomorrow, e go still come back come meet them you too. We dey here, nobody buke bunu. Za a dawo da mene? Ba sa buƙata. Za su yi preventing kansu. Sun ce under foreign influence or control will lose their citizenship and be deported. Da kaji an ce deported ko departed, deported where za a dawo da su. Preventing foreign interference, saboda ba su buƙatan wasu ƙasashen gefe su dinga sa musu baki a gefen abin da suke yi na cikin gida. New election, sabon zaɓe in ya zo, abin da suka ce za su yi: immediate implementation of new presidential and congressional election. Da wuri za a fara tunanin ta ina za a ƙirga, za a saisaita tsarin. With 120 days, kawai za a tsita tsarin ne akan kwana 120 of NESARA announcement, daga ranar da aka yi announcing ɗin wannan NESARA, wiping the slate clean of previous corrupt regimes. Ta haka ne zai share dukkanin wani datti da waɗannan azzaluman suka aikata. End of national emergency, an gama. A zo a ce musu ana kaza a can, ana yin kaza, they need an emergency support, they are going to that because America is mother of the world, za ta yi ta danƙara kuɗi ko da bashi ne. Sai aka ce cancellation of all declared national emergencies, duk an goge. Returning the country to a state of normalcy, za a mai da ƙasar akan yanda za ta tafi akan ƙa'ida da annashuwar ƙasanta da kuma jin daɗinta, and constitutional law, sannan da sabon dokoki da tsari wanda za a fitar da shi. Number 10, election monitoring. Kamar misali yanzu in za a yi zaɓe a America, za a dinga monitoring ɗin election. Haka ne? A new system to monitor election. Hanyoyi da aka fito da su mabambanta waɗanda za su dinga kula da harkar election ɗin. Preventing illegal activities, a kiyaye daga dangwale, a sa mutane a ɗaki, a sa musu daga su sai kendir, ƙarfe 2 na dare su ta dangwale. To duk za a yi preventing ɗin irin waɗannan. By special interest groups and ensuring fair, sannan special ɗin interest group ɗin da za a kawo kuma su tabbatar da hakan ya faru cikin annashuwa. Transparent election, saboda a samu ingantaccen zaɓe. Number 11, creation of the rainbow currency. Ƙyanƙyasan wani kuɗi da aka yi mai taken rainbow currency. Ina kuɗin yake? Ka taɓa ganin shi? Ka san shi? Ka san yaya kuɗin yake? Baka sani ba? To kai kake da kuɗin. Ga wani abu akan matar sarki. Da da ido da ta yi mene? Da ta gani. Rainbow currency Pi ne. Rainbow currency, rainbow ba, bakan gizo, na maka update mai taken bakan gizo. Rainbow yana da kaloli guda bakwai ne. Ka shiga cikin Pi ka kalli kalan Pi guda nawa ne. KYC deadline ya yi ja. Tentative ya yi yellow. Wajen migration ɗinka kala nawa? In ka je can ka duba kalolin gabaki ɗaya bayan ɗaya. To rainbow currency suna kiran shi da menene? A yanda na bar shi a matsayin Pi ne, amma bari ka ji. Introduction of a new US Treasury. Introduction, za a introducing ɗin shi a sabon tattalin arzikin da zai tafi. Wanda ya kasance currency ne, aka yi backing ɗin shi by gold, by silver, platinum, ending the current fiat currency system, ta inda zai tallabe ma harkan kuɗin takarda ƙeya. Then protection of birth certificate, za a kiyaye akan harkan birth certificate da ake amfani da shi. Calculate prohibit of the sales of US birth certificate, har bugawa ake yi a siyar. Record as chattel property, ensuring personal sovereignty from corporate exploitations, ba zai yiwu ba. Abinda Donald Trump yake ta ƙoƙari ya yi kenan. Establishment of the US Treasury Reserve Banking System. The Federal Reserve Banking will be phased out and a new banking system will be implemented in accordance with the constitutional law. Dole a bi ICO. New banking system will be implemented. Dan uwa, na taɓa ce wa mutane, in kana tunanin kana da kuɗi mai yawa, ka je ka samu ka investing ɗin shi. Yes. Even if you didn't understand how to make use of it, ka kalla, ka kalli me yake faruwa da duniya. Eh, sai ka gyara zaman ka kai ma. To re-indexing of precious metals. Gold, silver and other precious metals will be re-indexed within 30 days of NESARA. Za a dawo da su a indexing ɗinsu ta inda za su samu ƙarfin tafiya daga lokacin da NESARA ya shirya. Completion stabilizing the economy. Yana gama stabilizing economics na duniya, Abin zai faru. Boom. Federal Reserve phase out. The Federal Reserve System will be dissolved over the course of a year. Duk za a dissolving ɗin shi nan da shi course of a year. Fully transferring monetary control to the US Treasury. Za a dinga controlling yanayin shige da fice na kuɗi daga gefen US Treasury. Bayan da za a ce kana kallon wannan abin kuma ka zo ka yi tunanin yanda zai taimaki mutane, kuma ka yi tunani ya zo da wuri, a'a, ba ka yi adalci ba. Ginawa suke yi, dole mu jira mu ji kuma. Sai mu kalla mu ga ta ina mu za mu iya gyara namu. Haka ne? To restoration of financial privacy, implementation of system to protect financial privacy, ending widespread data theft and hacking. Kuma ta haka ne za a ƙara samun ingantaccen tafiyan kariya daga faɗawa komar 'yan damfara. Duk a ƙarƙashin mene? NESARA, saboda za a juye ƙarfin tattalin arzikin ya koma yanar mene? Gizo. Number 16, number 17, retraining of judges. Dukkanin wasu alƙalai za a je a ƙara training ɗinsu ta inda za su dinga gudanar da aikin ba tare da ɓata lokaci ba, su san abin da suke yi. All legal professionals will be trained in constitutional law to uphold justice and protect the right of the citizens. Su ba mutanen ƙasan kariya. Yes. To bayanin nan yana da tsawo wallahi, kuma na ga na ci lokaci sosai. Ya kamata na ƙarasa don daga ciki har akwai calculation na migrated Pi. Gashi nan dai, in Ubangiji Ta'ala ya bani iko gobe, in Allah ya yarda zan ƙarasa ko da iya daidai nan, saboda ku ji wainar da ake toyawa. Ina ba da fatan alkhairi, ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, ya Allah kai gafurur rahim ne, kai mana gafara, kai mana amin. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.